Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Uncle Sadiq, kashi na 6. Sakina tana nan a falon kamar sabuwar kamu. Ya ji tausayinta sosai, ya dube ta. Ki tashi mu je mu kwanta. Ta ɗago a razane tana kallon sa, ta ci burin sai cikin dare za ta ƙona shi. Shi da amaryarsa, sai kuma ga maganar da bata taɓa zato ba. Ni babu yinda zan je. Ka tafi wurin amaryarka, ba na son ganin ka dakto. Ka cuce ni, ka cutar da rayuwata. Sakamakon ƙaunar da na samu daga gare ka ba mai daɗi ba ne. Kowa ya juya min baya saboda kai, amma baka tausayi na. Gwara kawai ka bani takarda. Bai bari ta dare maganar ba, ya ɗauke ta cak kamar wata takarda. Dama ga ta babu auki, ga kuma gajarta. Liftai a jikinsa, babu wata alama da ta nuna wai za ta turje masa. A kan gadonsa ya shimfiɗe ta, sannan ya cire kayan jikinsa. Ya taimaka mata ita ma ta cire kayan jikinta, sannan suka shiga wanka a tare. Lamarin da ya sanya mata zuciya kenan, tana ji a jikinta dakto ba ƙaunar Samha yake ba. Da yana ƙaunar ta, babu yadda za a yi tana amarya, amma ya kasa kusantar ta a wannan dare da duk angwaye suke zumuɗinsa. Rabon da ta samu farin ciki irin na wannan dare, ita kanta ta daɗe. Bayan sun fito, ya shimfiɗe ta a kan gado, ya fara aika mata da saƙonni masu rikita jiki. Babu inda bai saka harshensa ya lasa a cikinta ba. Sai da ya tabbatar ta gama fita hayyacinta, sannan ya fara karɓar haƙƙinsa, wanda shi kansa ya yi kewarta, ya yi kewar mace a kusa da shi. Sanin halinta ya sanya yau ɗin ya shammace ta. Aƙalla sun share awa 2 yana sauke duk wata gajiyarsa a kanta kafin barci ya awon gaba da shi. Ita kanta ta kasa ɗaga ko da hannunta har barcin ya gaba da ita. Sai asuba ya farka a gajiye, sannan ya je yi wanka da ruwan zafi ya kasa jikinsa. Ya fito yana goge tawul a kansa. Ya tashe ta ta je ta wanka ta yi sallah, amma ko kaɗan ta kasa buɗe idanunta. Tashin duniya nan ya mata sai sake narkewa take yi. Sai da ya ɗaka mata tsawa sannan kuma ta buɗe idanun. Sallar da zaki yi nake ganin sai lokacin da kika dama komi. Da sauri ta tashi ta nufi ban ɗaki har sai da ya gama shiryawa sannan ta fito daga wanka. Mu je ɗakin ki, zan rufe wannan ɗakin. Ta yi turis tana kallon sa. Har yanzu lamarinsa mamaki yake bata. Ko dai ya gane ina yi masa bincike ne? Ta tambayi kanta. Jiki babu ƙwari ta bayansa, ya ɗauko ta ya kawo ta. A yanzu da burinsa ya cika, sai ya bar ta tana takawa da kanta. Duk da haka ta samu farin ciki fiye da zatanta. A zuciyarta tana cewa kwanan nan zan mai da ke tamkar 'yar aikinmu, kafin ki zo ki bar min gidana. Bai duba Samha ba, kasancewar ya yi latti, don haka a gurguje ya fice, baya so ya rasa jam'i. Sakina ta yi shewa har da juyi tana dariya. Duk da idan ta tuna kyawun Samha gabanta yana faɗuwa, amma kuma idan ta tuna yadda mijinta ya nuna wa Samhar ita ba komai bace, sai kawai ta kama dariya tana jin nishaɗi. Kiran mahaifinta ta yi a waya, "Hello Abba, ka san ko kallon amaryar bai yi ba? Yayi ta ji da ni kamar ni ce amaryar ma." Alhaji Bako ya ja wani irin tsaki ya kashe wayar. Takaicin Sakina ya sake tarnaƙe sa. Ya tabbata dai yarinyar nan ba za ta yi masa abin da yake so ba. Da misalin ƙarfe 11 ne aka fara hasko Alhaji Bako a gidajen TV da rediyo. Ana live da shi. Idan har zan iya mance mahaifiyata, babu ko shakka zan iya mance kaina. Na yi mamakin ni ba ɗan siyasa ba, ni ba mai neman takarar gwamna ko ɗan majalisa ba. Me zai sa aje ana ɓata man suna? Mahaifiya fa ta wuce wasa. Ba zan mance ba. Na rabu da ita akan tana fama da ciwon idanu, zan kai ta Egypt a duba idanunta. Kwatsam sai ga mummunan labari. To ƴan labai, me yasa ka bar ta a wannan gidan da take? Ya ɗago babu alamar razana a fuskarsa, domin sai da ya shirya sosai sannan ya fito. Babu yanda ban yi da ita ba, ta dawo gidana cikin iyalina, amma ta ƙi. A lokacin da aka sace ta, ina wani mitin, ina sauri in gama in je gare ta, sai ga mummunan labari daga wanda na saka ya dinga kulawa da gidan. Na yi kuka, na yi baƙin ciki, kuma a yanzu ina so in sanarwa duniya, in dai waɗanda suka ɗauki mahaifiyata suna jina, dan Allah su dawo min da ita. Na yi alƙawarin zan ba su ninkin abin da suke nema, domin har yanzu sun ƙi yarda su yi magana da ni. Su gaya min inda suke so a kai masu kuɗinsu, su dawo min da rayuwata. Ya goce da kuka yana goge hawayen da hankicif. Sakina ta sha mamakin jin maganganun mahaifinta, amma da yake ta san halinsa ɗan wasan kwaikwayo ne, sai bata damu ba. Shi kuwa Dr. Sadiq a lokacin ya shiga tiyata, a gajiye ya fito yana nufar teburinsa, kamar an ce ya ɗaga kai ya kalli TV. Hirar ta ja hankalinsa sosai, ya zauna yana kurɓar baƙin ti yana murmushi. Yana da tabbacin idan mahaifiyarsa ta fito zai iya sakawa a kashe ta domin ya samu sauƙin barazanar da yake ciki. Tunda Dr. Sadiq yake jin labarin mara imani, bai taɓa jin labarin irin na sarkinsa ba. Samha. Zuciyarsa ya tuna masa da ita. Gabansa ya wani irin faɗuwa, ya mance da yarinyar.
Ya mance yana da wata mata. A gurguje ya kintsa ya fito da gudu, nas ta biyo bayansa tana cewa, "Doctor, kana da bakuwa." Bai kalle ta ba, ya ci gaba da tafiya yana cewa, ko wace ce a bata haƙuri, ina da uzuri a gida, dole ta koma, dan ta san ba zai taɓa tsayawa ba. Sakina ta kasa haƙuri, don haka ta saura sama. Tunda sama ta tashi take jin yunwa, da haka ta ci raguwar kazarta, sannan ta sha lemu. Ko kicin ɗin bata leƙa ba, tana sanye da wani riga da wando masu bin jiki wanda an Rahama ta mata akwati guda na ƙananan kaya. Dama kuma ita ɗin ma'abociyar son kayan shan iska ne. Gashin kanta ya sha gyara yana ta walwali. Amarya, kin sha ƙamshi. Sama da ke zaune a falo tana kallo ta ji muryar Sakina a tsakiyar kanta. Ke kuwa wani irin aure ne haka kamar dole? Mijin nan bai damu da ke ba. Ko jiya baki ga a wuri na zo ya kwanta muka sha soyayya ba. Tun a nan idan ni ce ke sai in tattara in gudu abina. Kina bani tausayi wallahi. Amarya da ake ɗokinta sai aka bige da ɗokin uwar gida. Sama ta dube ta fuska a sake ta ce, daga yau kuma ba za ki sake ganin sa kusa da ke ba har sai na kammala kwanaki 7 na. Dama jiya tausayi kika bani yadda na ganki kamar sabuwar kamu a hauka. Shi yasa na ce masa ya je ya ji da ke. Amma tun da kika ce haka, ni zan nuna maki cikakkiyar mace ce ni. Dan nan fuskar Sakina ta canza. Ƙarya kike yi yar matsiyata, ni zan yi maganin ki. Kin yi kaɗan ki ce wai za ki ɗauke shi. Ke awa, bari in gaya maki wani abin da baki sani ba. Wallahi mace bata isa ta juya daktona ba. Idan kin shigo da tsafi ne ki ajiye dan baya tasiri a zuciyar mijina. Sama ta miƙe tana kallon ta. Kin taɓa gwada tsafin kenan? Har kika gane baya tasiri a wurinsa? Kin san tsafin iri-iri ne. Ki bari in jarraba nawa mana. Sai mu ga ko da gaske ne baya tasiri a zuciyarsa. Wai dan Allah, me yasa ban damu da lamarin ki ba kike damuwa da nawa? Me yasa? Ki je ki ji da abin da ke damun kuma zan nuna miki ƙarfi da tasirin tsafina. Kalaman Sama masu zafi ne. Tabbas Sama za ta iya yin kisa da waɗannan kalaman nata. Sakina ta yi da na sanin hayowa saman nan. Haka ta yi ta yin masifa. Amma Sama ko kallon ta ba ta yi ba. Ta fice tana cewa, bari ya dawo, zan ji ko shi ya ɗaure maki ƙugu, ki dinga yi min rashin kunya. Ta sauka tana huci, ba ta daɗe da zama ba ta ji sallamarsa. Da sauri ta dukar da kai tana kuka. Me kuma ya faru? Kin san nasarai, kin san ban san fitina. Ya furta yana jin mugun haushinta. Dakto, don Allah ka maida ni gidanmu. Ba zai yi a ce Amurka tana gasa maganganun da ta ga dama ba. Dr. Sadiq ya zaro idanu cike da mamaki. A ina ku haɗu? Ya tambaye ta yana ƙara mamaki. Nan nan ta rikice sai kuma ta ce, ina zaune a nan ta biyo ni ta dinga gasa min magana don kawai na ce mata ka fita. Wai don me zan riƙe ka? Ita matsafiya ce sai ta tsaface ka. Murmushi ya saki sannan ya haura sama. Sama ya samu cikin shigarta na fin ta yi masa kyau kamar ya ɗauke ta ya yi ta juyi da ita. Kin sauka ƙasa ne? Ya tambaye ta ba tare da ya amsa gaida shin da take yi ba. Ta zaro idanunta tana duban sa. A'a, ta ba shi amsa a taƙaice. Idanunsa duk ya sauka akan agogo ya tsugunna ya ɗauka yana kallo. Agogon waye? Ya tambaya na tsare ta da idanu. Na matar gidan nan ce. Bai ce komai ba ya dube ta. Ki yi haƙuri, aikin gaggawa ya fitar da ni. Har yanzu mamakin sauƙin kai irin na Dr. Sadiq take yi. Daga nesa idan ba ka san shi ba, kai tsaye zaka ci gaba da kiransa da sunaye kala-kala. Miskili, mai wulakanci, mara tausayi. Kin ci abinci? Ta ɗan girgiza kai. Ya taku uku a na huɗu ya ƙara sai gashi a gabanta suna fuskantar juna. Ya kamo kafaɗinta yana cewa, ko in nemo maki mai aiki ne? A nan ma girgiza kai tai. Har zai juya ya ji ta yi magana. Ina so idan akwai ɗakuna a ƙasa a mayar da ni ƙasa. Sosai yake dubanta. Ba matsala, ba matsala, zan saka a gyara maki sai a siya maki wasu sabbin kaya tunda babu yanda za a yi a kwashe waɗannan. Ta gyaɗa kai alamun ta gamsu. Har yanzu mamakin yadda yake yi wa yarinyar sanyi yake yi. Da sauri ya sauka ƙasa, Sakina tana zaune tana aikin murmushi. Sai ji ta ya cillo mata agogonta. Ga agogon da kika je neman bala'i na garin masifa har kin mance shi a ɗakin. Nan nan Sakina ta hau kame kame da hannu ya dakatar da ita. Dakata dan Allah, kin san nasarai, na tsani maƙaryaci, ba na son ƙarya. Yi ƙoƙari ki kama girman tun kafin yarinyar nan ta raina ki. Ya wuce kawai abinsa. A ranar ya saka aka fara gyaran faɗin da za ta zauna. Ta dai Sakina sai idanu take rabawa. Zuciyarta kawai ta dinga gaya mata aure zai ƙara. Da haka wannan karin mahaifinsa ta kira kai tsaye. Hello Abba, ka tashi lafiya? Daga can ɓangaren yana mamaki, yau Sakina shi take jin kira? Lafiya lau Sakina. Sai kuma ta rushe da kuka tana cewa, Abba, Ka san dakto wai aure zai sake ƙarawa? Abba yana kishingiɗe ne, bai san lokacin da ya tashi zauna ba. Auren lafiya? Anya ko kin bincika daidai? Wallahi aure zai ƙara. Gashi can yana gyara ɓangaren kusa da ni. Abba ya shiru cike da saƙe-saƙe. Ya san dai idan da gaske ne, su ya kamata su fara sani. Sadiq bai taɓa yin komai ba tare da izinin su ba. Ki bari zan bincika. Suka yi sallama ya ajiye wayar yana kallon Hajiya. Wai kin ji ɗanki aure zai ƙara ko? Ta ɗan yi shiru, daga bisani ta girgiza kai. Gaskiya ban yarda ba, amma kirawo shi. Ya ɗaga waya ya kira Dr. Sadiq. A lokacin kansa ya ɗau zafi saboda marasa lafiya da ake ta tururuwar kawowa. Annobar cizon sauro yana ta kai mutane ƙasa. Assalamu alaikum. Ina yini, Abba? Ya faɗa da dakakkiyar muryarsa. Yauwa Sadiq, ɗazu matarka ta kirawo ni wai za ka ƙara aure. Cike da mamaki yake jujjuya maganar. Aure kuma, Abba? Duka duka yaushe ne aure da zan ƙara? Kuma idan zan ƙara aure dole sai kun amince, sannan hakan za ta yiwu. Abban ya dubi Umma sannan ya ce, to yanzu yanzu ta kira ni tana kuka. Wai kana gyaran ɓangaren kusa da ita. Sai yanzu ya saki ajiyar zuciya sannan ya gaya wa Abban Sama. Abban Sama ce ta fi son ƙasa. Suka ɗan tattauna sannan suka ajiye wayar. Takaici ya ishi Dr. Sadiq, ya zama dole ya taka wa Sakina birki akan yadda duk ƙanƙantar abu sai ta kira iyayensa. Bayan haka kawai ba kiransu take yi don ta gaida su ba. Bai bar ofis ba sai yamma likis da ita ya ci karo, domin ku Allah ya hore mata ilimin danna waya. Da wahala ya shigo gidan bai same ta a falon nan ba. Yanzu ma ya kula wani sabon gadin su take. Sanda zuwa, ta ce da shi tana tashi zaune. Bai amsa ba ya nemi wuri ya zauna. Sakina, zan yi miki gargaɗi na ƙarshe. Idan kika sake kiran gidanmu kika kai masu ƙarata, za ki koma can da zama. Jikinta ya kama rawa, ta rasa dalilin da ko magana Dr. Sadiq yake yi mata, sai da duk ta firgita, bare kuma zancen komawa can da zama. Ya miƙe da nufin haurawa sama. Ina za ka je kuma? Ko kallon inda take bai yi ba. A tsakiyar falon ya same ta ta yi kyau sosai cikin doguwar rigarta. Complex take sha kamar ba za ta sha ba. Ita tun da aka raba ta da mahaifiyarta, gaba ɗaya aka zare mata laka. Tunani take yi ko ta mutu ne suke ɓoye mata. Sanda zuwa Uncle Sadiq. Sunan ya yi masa daɗi, amma ya yi mamaki don ba ta taɓa kiran sunansa ba. Yauwa, sannu da gida. Ya nemi wuri ya zauna. Sati mai zuwa za ki koma ƙasa. Za ki iya zuwa ɗaki na? Ya tambaye ta yana dubanta, saboda ɓangaren sana na sama akwai ƙura sosai. Maganganun Sakina suka ci gaba da dawo mata cikin kai. Na haka ta ɗaga kai alamun i. Har yanzu yarinya tana ci gaba da bashi mamaki. Sai ka ce ba Samha dai mara kunya da ya sani ba. Samha da ba mai kayar da ita a magana. Yarinya da duk girman ka take iya kallon idanunka ta wanke ka tas. Ya miƙa mata hannu, ta so mu je. Ta miƙa masa ya ɗaga ta gaba ɗaya mayar da ita jikinsa. Hawaye suka ci gaba da gudu a bisa tagalin fuskarta. Ya ɗago ta yana ɗauke mata hawayen tare da cewa, ki daina kuka, kada kishiya ta raina ki. Nan da nan kuwa ya nemi hawayen ya rasa. Ya yi ta murmushi kawai ya kamo hannunta suka kama hanyar sakowa. Tunda Sakina ta ji takun sakowa kuma ba ƙarar takalminsa duk kaɗai ba ne ba, ta zira wa matattakalar idanu. Abin da take zato shi ta gani. Sun yi bala'in kyau kamar a sure su a gudu. Yadda ya riƙe hannunta ya fi komai ɗaga mata hankali. Kuka take so ta yi amma ta dake kada yarinyar ta ga faɗuwarta. A kujera ɗaya suka zauna ya dubi Sakina sannan ya dubi Samha ya ce, ina so in jawo hankulanku ne. Dukkaninku nan soyayya ce ta saka na aure ku. Babu wacce aka yi min dole, don haka ya zama dole ku haɗa kanku ku girmama juna. Sakina ta yi tsalam ta ce ta dai girmama ni. Kallo ɗaya mata ta yi saurin dawowa hayyacinta. Samha ke ce ƙarama, ina so ki dinga bata girmanta. Ba na son faɗa a gidana. Idan na samu ɗaya daga cikin ku da canza min magana ta, zan ɗauki matakin da sai kun yi mamaki na. Ya ɗan yi shiru kamar mai tunanin abin da zai ce, sannan ya ci gaba. Sama za ta fara girkinta har sai ta yi kwanaki 7 kamar yadda yake. Idan budurwa ce sati ɗaya, sannan sati mai zuwa za ta tare a wancan ɓangaren. Ita na saka a gyarawa saboda ta fi son ƙasa. Ba aure zan ƙara ba kamar yadda ke tunani. Sakina ta ɗan yi ajiyar zuciya, amma kuma yadda Sama ta ce a dawo da ita ƙasa, tana da tabbacin akwai abin da ke da burin aikatawa ne. Ya zama dole ta sake yin taka tsantsar da yarinyar nan. Ku shirya an jima da daddare zan kai ku gidanmu. Za ku je ku duba mahaifiyata, ba ta da lafiya. Can an ambaci mahaifiya ya sa idanun Sama ya kawo ruwa. Kallo ɗaya mata ta yi sauran haɗiye kuka. Sama, mu je ki tara min ruwan wanka. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.